إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، ina mai farawa da marabtan manyan baki da kuma ambatan wasu daga cikinsu da sunayensu, kaman shugaba kuma babanmu mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad the Third, wanda ya samu wakilcin mai martaba Sarkin Rano, a Sarkin Karaye Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu. Sannan abokin tafiya ta da muka zo, Group Managing Director na NNPC Malam Mele Kolo Kyari, da kuma shugaban wannan jami'a tamu mai albarka, wato Bayero University Kano, Professor Sagir Adam Abbas. Ina kuma aiki da damar na ambaci wanda muka yi wannan taro albarkacin aiki na alkhairi da ya yi, shine malaminmu, babanmu, shugabanmu, Fadilatu Sheikh Al-Muhaddis Al-Doktor Ahmad Muhammad Ibrahim, hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu likulli ma yuhibbu wa yarda. Haka kuma ina aiki da dama din na ambaci ɗaya daga cikin iyayenmu kuma manya-manyan malamanmu, Fadilatul Imam al-Sheikh Al-Khatib Abubakar Jibrin, hafizahullahu ta'ala, da kuma sauran manya-manyan malaman Kano wadda da ido na ya gansu, a Fadilatu Sheikh Abubakar Lawal, Fadilatu Sheikh Al-Doktor Abdullahi Gadon Kaya, da makamantansu wanda watakila ido na bai gani ba. Ina kuma aiki da dama ɗin na yi recognizing shi wanda ya ɗauki nauyin buga wannan littafi, ɗan uwanmu, amininmu, abokinmu, Alhaji Dr. Ibrahim Muhammad Gerawa, da duk wani wanda ya ba da gudumawa a cikin wannan aiki ko wannan taro duka, Allah ya saka da alkhairi. Ina mai maimaitawa gare ku da sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na farko ina mai farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon amsa wannan gayyata kuma muka taso takanas ta Abuja zuwa Kano. Amma mun taso takanas ta Abuja amma muka zo Kano don amsa wannan gayyata mai albarka kuma mai daraja na aikin alkhairi da aka yi wa addinin Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan aiki a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ya karɓe shi a matsayin ibada.
Ga malaminmu da ya fassara littafin Muwatta Malik, da shi Alhaji Ibrahim da ya ɗauki nauyin bugawa, da duk waɗanda suka taimaka ta kowane ɓangare, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan aiki a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. A mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, hafizahullahu ta'ala, yana Turai saboda wani taro da ya tafi halatta. Na gaya masa za mu taho da ɗan uwa Malam Mele Kyari, ya buƙaci mu isar da fatan alkhairi ga wannan taro mai albarka, kuma mu faɗi cewa shi ma yana buƙatar kofin tarjaman da aka yi na Muwaɗɗa ɗin, insha Allahu ta'ala. Don haka ina fatan ba zan bar Kano zuwa Abuja ba sai na karɓi nasa, insha Allahu ta'ala, na tafi da shi. A bil hakika na yi matuƙar farin ciki duk da ƙarancin lokaci da muke da shi, amma ganin muhimmancin aiki din ya sa muka tilasta kanmu don ganin mun taso mun zo wannan taro ɗin, saboda mu ma mu samu ikon tarayya wajen lada akan wannan aiki na alkhairi da aka gabatar. Malaminmu da ya yi tarjama, Almuhaddis Ahmad Muhammad Ibrahim, hafizahullahu ta'ala, ko da ba mu samu zuwa gabansa a Kano muka yi karatu ba, sama da shekara 25 zuwa 30, ina itirafin cewa na amfana da iliminsa. Kuma amfanuwa da na yi da iliminsa, na ɗauke shi a matsayin ubana ne kuma malamina ne. Haka Fadilatu Sheikh Al-Imam Al-Khatib Abubakar Jibrin, hafizahullahu ta'ala, ba mu zo gabansu mun tsuguna mun yi karatu ba, amma daga nesa da muke, Allah shi shaida ne, mun amfana da iliminsu da karantarwansu da kuma khutubobinsu. So muna roƙon Allah Ta'ala ya musu tarayya a cikin lada, ya kuma haɗa mu da fuskokinsu a gidan aljanna. Littafi na Muwatta Malik da muka taru mu gabatar a nan, littafi ne da ya shahara da ilimi na hadisi, tare da cewa cikin Muwatta Malik ba hadisai ne kaɗai ba, hadisai ne da kuma fikihu a cikinsa gaba ɗaya. A cikin Muwatta Malik akwai maganganu na sahabbai radiyallahu anhum, akwai maganganu na tabi'ai rahimahumullah, akwai maganganu na wanda ya wallafa littafi din, rahmatullahi alai, na fatawoyinsa. So ana irga Muwatta Malik a cikin manya-manyan littattafan hadisai, amma idan aka duba abin da ke cikinsa, ya ƙunshi ilimi na hadisi da kuma fatawoyi na fikihu da makamantansu. Don haka makamantansu. Imamu Malik rahmatullahi alai da ya wallafa wannan littafi, sunansa sananne ne a wurinmu. Kamar yadda Vice Chancellor Professor Sagir ya faɗa, a wannan wurin ɓangaren duniya kamar Najeriya, masabar Malikiya sananniyar masaba ce. Kusan duk wani wanda ya tashi ya yi karatu, ita yake fara karantawa, kuma ba abu ne da yake ɓoyayye ba. Takaddun masabar Malikiya tun daga Ƙawa'idi, Akhdari, Izziya da makaman Ashmawi, Izziya, Risala, Muktasar da makamantansu, duka sanannu ne a wurin ɗaliban ilimi da kuma malamai. Wanda ya wallafa shine Malik bunu Anas bunu Malik Ibnu Abi Amir, da ake masa alkunya da Abu Abdullah. Shi ya wallafa littafi na Muwatta Malik. Kamar yadda Vice Chancellor ya faɗa a cikin speechinsa, shine ya shahara da Imamu Daril Hijira, Imamu Daril Hijira. So don haka Imamu Malik sanannen mutum ne, rahmatullahi alaihi, a wurinmu. Littafin Muwatta sanannen littafi ne. Shi da kansa ya bayyana dalilin wallafa littafin Muwatta, kamar yadda Ibn Abdulbarr ya ka cikin Al-Istidhkar a mujalladi na farko, namba na 168. Yana cewa Abu Ja'far al-Mansur shi ya ce wa Imamu Malik rahmatullahi alaihi: "Isna lana kitaban ahmilun nas alaihi, li'annahu ma ahadun a'lamu bil hadith mink." Cewa ka rubuta mana wani littafi da zan ɗora mutane a kai a matsayin shi Abu Ja'far al-Mansur na shugaba, in ɗora mutane su rayu akan wannan littafi ɗin, in tilasta musu aiki da shi, wato a mai da littafin ya zama kamar doka ne, duk abin da bai cikin addini ba a yadda ka aikata ba.
Imamu Malik rahimahullah sai ya amsa wa bukatarsa ta wallafa littafin Muwatta, sai ce amma wajabta wa mutane aiki da shi, ina roƙon kar a wajabta, a bar kowa da fahimtarsa. Idan mutum ya karanta ya ga abin da ke ciki ya gamsar da shi, sai ya aiki da shi. Idan bai gamsar da shi ba, to kada a tilasta masa. Wannan ita ce amsa da Imamu Malik rahmatullahi alai ya ba wa Abu Ja'far al-Mansur rahmatullahi alai akan wannan yadda kufa wajen wallafa littafi na Muwatta. Bayan ya rubuta littafi na Muwatta, gabanin ya gabatar da shi ga al'umma, sai ya ɗauki wani usulubi, shine na cewa da ake cewa wai "two heads are better than one", kayuna biyu sun fi ɗaya, uku sun fi biyu. Sai ba da littafi ɗin nan ga malamai da dama a garin Madina, cewa kowa ya duba littafin ya karanta, idan iya da mulahaza sai ya bashi, ya ƙara kyautata aikin da ya yi gabanin a watsa shi a cikin al'umma. Ya ce: "Aradtu kitabi ala 70 faqihan min fuqaha'il Madina, fa kulluhum wata'ani alai." Na gabatar da littafi na akan manya-manyan faƙihai na garin Madina, aƙalla mutane 70, kowanne daga cikinsu ya karanta ya yi muwafaka da ni akan abin da in rubuta. Wannan ya sa Imamu Shafi'i rahmatullahi alai, gabanin a rubuta Sahihul Bukhari, Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi, al-ma'ruf bi Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, yake cewa babu wani littafi a bayan ƙasa bayan Ƙur'ani da ya kai Muwatta Malik inganci. Wannan duka yake bayyana mana irin aiki na alkhairi da Imamu Malik rahmatullahi alaihi yayi. Bayan ya rubuta littafi din, Imamu Malik rahmatullahi alaihi ya karantar da littafin akalla na tsawon shekara 40, a kuma dukkan tsawon shekara da dama. Saboda mai sabon da ya kama da haka, wani ya koyi Muwatta a farkon karantarwa, wani a tsakiyar karantarwa, wani a ƙarshen karantarwa. Kula ga wannan, sai zama akwai riwayoyi daban-daban na Muwatta. A ciki akwai hadisai marfu'ai, a ciki akwai mawquf, maganganun aqwalus sahaba radiyallahu anhum, akwai maqtu, aqwalut tabi'in rahmatullahi alaihim, sannan kuma akwai fatawoyi na fiqihu na Imamu Malik rahmatullahi alaihi. To sai zama kowa ya ruwaito kala-kala. Don haka an samu riwayoyi na Muwatta akalla kusan riwaya guda 14 daban-daban. Amma wanda ya fi shahara a wannan wurin, ko kuma in aka kira Muwatta alal itlaq aka fi ganin cewa littafin ake nufi, ita ce riwaya ta Yahaya bunu Yahaya al-Laithi rahmatullahi alai. Riwayarsa ta Muwatta ta fi watsuwa a duniya, ta kuma fi shahara, wanda an yi numbering ɗinta an samu akalla akwai asar da aka ruwaito akalla 1942 a ciki. Bayan ita akwai riwaya ta Abdullahi bin Maslama, bayan ita akwai riwaya ta Muhammad bin Hassan al-Misri, bayan ita akwai riwaya ta Abdullahi bin Salama. Duka waɗannan mashhuran riwayoyi ne na Muwatta Malik rahmatullahi alai. A ciki aqwalus sahaba akwai kaman maganganu ɗaiɗai kaman 613, aqwalu tabi'in akwai kaman 238, sannan kuma akwai maganganun Imamu Malik rahmatullahi alai. Don haka littafin Muwatta, kamar yadda na faɗa, gama dafa duka ne. Akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suka gayatu siha, wanda za mu ga kusan Imamul Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma sun yi ittifaki akan hadisai da dama da ke cikin Muwatta Malik. Akwai aqwalus sahaba da dama waɗanda suka shahara a babin karantar da addini da fikihu, akwai aqwalut tabi'in da makamantansu, akwai fatawoyi na Imamu Malik rahmatullahi alaihi. Ga mashhurin sharha nasa na At-Tamhid lima fil Muwatta na Ibnu Abdul Barri rahmatullahi alaihi. Don haka littafi na Muwatta littafi ne da yake mai matuƙar muhimmanci, littafi ne da yake mai albarka, littafi ne da an karantar da shi a bayan ƙasa sama da shekara 1000. Kaga duk abun da aka ce ya fi shekara 1000 a bayan ƙasa, ai da ɗaɗɗan abu ne. Kuma a ɓangare na ilimi har yanzu yana nan. In ka shiga kasuwa yanzu za ka samu littafin Muwatta. Wannan yake bayyana Aiki ne da bisa ga dukkan alama an yi shi don Allah, kuma Allah ya sanya albarka a ciki. Wannan shine abin da muke zato ga wanda ya wallafa, Imamu Malik rahmatullahi alai. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu, cewa aiki ne da aka yi shi don Allah, kuma Allah ta'ala ya albarkace shi, ya sa har yanzu yana bayan ƙasa bai watse ba. Akwai takaddun da an rubuta ba su kai shekara 100 ba ma an daina jin tarihinsu a duniya. A duk lokacin da littafi ya samu karbuwa, abin da ake zato shine ana kyautata zato ga mawallafin cewa Allah ya ba shi muwafaka da kuma tsarkakakkiyar zuciya ta yin aikin don neman yardar Allah a lokacin da yake aikatawa. Don haka wannan shine abin da yake bayyanuwa gare mu bisa ga alamun da muka gani. Yaƙini yana wurin Allah subhanahu wata'ala, aikinmu shine kyautata zato. Abin da ya bayyana kenan. Don haka nasihar da nake yi akan wannan aiki da muka taru a kansa, mu sani cewa Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo shi duniya da saƙo na addinin Musulunci, ya zo ya karantar da Ƙur'ani da aka yi ta naƙalowa zuwa gare mu, ya karantar da sunna zuwa ga sahabbansa radiyallahu anhum da aka kawo ta har zuwa gare mu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, cikin Suratul Jumu'a aya ta 2. Wannan a cikin ayar Allah ya nuna mana ya saukar mana da Ƙur'ani, ya kuma ba mu sunna, ita malamai ke fasara da alhikima. Kuma gabanin zuwan Ƙur'ani da sunna mutane suna cikin ɓata bayyananniya. Don haka dukkan wani hidima na watsa ilimin Ƙur'ani ko karantar da ilimin sunna ga al'umma yunƙuri ne na nisantar da mutane daga duhun jahilci zuwa ga haske na ilimi, kuma nisantar da su ne daga duhu na kafurci zuwa hasken Musulunci, sannan kuma nusar da su ne zuwa ga hasken imani da nisantar da su daga duhun munafurci. Don haka wannan aiki aiki ne mai girma. Masu magana da harshen Hausa da aka fassara da shi kusan su suka fi kowa yawa a Najeriya. Mutane miliyoyi ke magana. Jihar da ake magana da Hausa ta fi kowace jiha adadin mutane a Najeriya shine kamar jihar Kano da muke cikinta. Baya ga wannan, kusan dukkan arewacin Najeriya harshen Hausa da shi ake magana. In mutum ya je Nijar, ana magana da harshen Hausa. A Chadi ana magana da harshen Hausa. A Kamaru ana magana da harshen Hausa. Idan mutum ya tafi wasu ƙasashe da dama har zuwa Ghana, ana magana da harshen Hausa. Wannan yake bayyana mana miliyoyin mutane ke magana da Hausa. Don haka wannan aiki an yi ne don irinmu da ke magana da harshen Hausa mu karanta mu fa'idantu. Kuma a rayuwa babu ribar da ta kai mu san Allah, mu bauta wa Allah, mu yi ibada zuwa ga Allah ta'ala a cikin ilimi. Babu abu mai muni da Allah baya so irin mutum ya zama a duniya ƙwararre ne, ya ƙware a harkar duniya, amma a harkar lahira fala saddaka wala salla, babu abun da ya sani. Shi yasa hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah ta'ala yubghidu kulla alimin bid dunya wa jahilin bil akhirah. Hadithin ya cikin Sahihul Jami', hadisi na 1879, yana cewa lalle Allah ta'ala yana fushi da dukkan mutumin da yake ƙwararre ne a harkar duniya, amma a harkar lahira kuma jahili ne, bai san komai ba. Duk yadda mutum ya shagalta da duniya, komin me ya san duniya, in dai lahira bai santa ba, to ba a yi sa'an zuwa duniya ba. Ribar zuwa duniya da rayuwar duniya shine zama a harkar lahira mu ba jahilai ba ne. Ko da baka zama malamin addini ba, ya zama kuma baka cikin jahilai, kana cikin masu zuwa gaban malamai su koyi karatu, masu jin wa'azuzzukan malamai, masu yin tambaya akan harkan addini. To duk mutumin da yake ya zama ya san duniya bai san lahira ba, Allah yana fushi da shi. Mafhumul mukhalafa, duk mutumin da ya san duniya ya san lahira fa, Allah ta'ala yana son sa kuma baya fushi da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci wannan aiki da aka yi.
Waɗanda aka gayyato za su gabatar da wannan littafi, kamar babanmu Alhaji Aminu Ɗantata, Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ikon ƙaddamar da littafi ɗin da ƙaddamawar da addini da al'umma za su amfana da shi. Haka Alhaji Awwal Abdullahi Rano, Allah Ta'ala ya taimake su wajen ƙaddamar da littafi ɗin da kuma taimakawa addini ta wannan ɓangare da addini zai amfana da shi. Dukkan abin da muka yi wa addini, mun yi don kanmu ne, ribar tamu ne, ko da mu ko ba mu, Allah Ta'ala zai ciyar da addininsa gaba. Amma idan aka ce mu mu zo mu yi, to mu aka yi wa gata har aka ba mu damar mu zo mu tallafa don addini ya ci gaba. Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.